A wannan Juma'ar ce gwamnatin tarayyar Najeriya ta buɗe katafariyar hanyar nan da ta tashi daga birnin Legas, duk da yake cewa ba wai an kammala aikin bane aka buɗe hanyar, a'a, an buɗe ne na wucin gadi saboda gudanar da bukukuwan ƙarshen shekara da suka hada da na Kirsimeti da kuma na sabuwar shekara. Idan dai za ku iya tunawa, gwamnatin Najeriya ta sanar da cewa za a kashe zunzurutun kuɗi da suka kai naira tiriliyan 15 wajen gina wannan hanya mai nisan kilomita 750. Ita dai wannan hanya, kamar yadda aka sani, za ta ratsa jihohi bakwai ne wanda suka hada da Lagos da Ondo da Edo da Delta da Rivers da Bayelsa da kuma Akwa Ibom, inda za ta tike a jihar Cross River. A lissafin da gwamnatin Najeriya ta yi, kowace kilomita ɗaya ta wannan hanya za ta ci kuɗin da ya kai naira biliyan 4. Ana sa ran cewa idan aka kammala aikin wannan hanya, za ta sauƙaƙe harkokin zirga-zirga tsakanin waɗannan jihohi, sannan kuma ta ƙara bunƙasa harkokin kasuwanci a tsakanin waɗannan jihohin. Sama da shekaru 27 kenan ake mafarkin samar da ita wannan hanya, amma kuma mafarkin bai cika ba sai a wannan zuwan gwamnati ta Bola Ahmad Tinubu. Shin masu kallon mu daga arewacin Najeriya, kuma kuna fatan wannan gwamnati ta Bola Ahmad Tinubu ta samar muku da irin wannan hanya da za ta tashi daga jihar Legas ta tike a jihar Kano?